Farkon abin da ya wajaba akan mutum ya fara yi kenan shine ya fara neman ilimi game da sanin waye Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah madaukakin sarki ke cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani, ka nemi ilimi, ka san cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba tare da an haɗa shi da kowa a gurin bauta ba. Ka san wannan, ka yi aiki da wannan, ka yi ƙoƙari ka nemi ilimi, ka dage ka fahimci waɗannan babukan. Idan kai haka sai Allah maɗaukakin sarki ya taimake ka. Domin rashin sanin kalmar, rashin sanin wannan sharaɗi na ilimin shi yake jefa da yawa daga cikin mutanen mu shirka, suke faɗawa babin shirka ba tare da sun sani ba. Mutum yana sallah, yana shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi a tunaninsa cewa idan ka riga ka faɗi wannan kalmar shikenan an wuce gurin. Alhalin ba haka ba ne. Domin abin da ake nufi da ma'ana kishiyar haka shirka, ba wai sai in ka bauta wa Allah ka haɗa, ma'ana ka bauta wa Allah 50%, ka bauta wa wani 50% shine zai zama ka shirka ba. Idan ya zama ka ɗauki wani nau'i na bauta, ko mun ƙanƙantar wannan bautar, ka karkata shi zuwa ga wani wanda ba Allah ba, ko da ɗigo ne, wannan aikin sunansa shirka. Kuma wannan aikin idan mutum ya mutu yana yi zai dawwamar da shi a cikin wuta. Shi yasa daga cikin tarbiyyar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu shine suna fara koyan ma'ana abin da ya shafi imani.